Ina son yi magana akan maza masu shan maganin manpower, walau concoction yani na gargajiya ko kuma namu na bature. So rashin amfanin shi a jikin ɗan adam shine na farko, akwai mutanen da ake kiransu da masu hard sex drive da masu low sex drive. Masu hard sex drive su ne mutanen mazan da zaka ga cewa suna da ƙarfin sha'awa. Masu low sex drive kuma su ne wanda ba su da ƙarfin sha'awa, wanda cewa ba su iya lasting a jima'i, ko kuma wayansu ma za ka ga cewa kafin in al'auransu ya miƙe, kafin su kai ga shiga cikin al'auran mace sun riga da sun kawo. So sai kuma akwai masu diabetes, wanda cewa ciwon siga. Su masu ciwon siga su ma suna da wannan matsalar na low sex drive, wanda ba su iya miƙewa sai da taimakon magani. A ƙa'idan maganin tashin al'aura kenan, waɗanda ake buƙata su amfani da shi a likitance, idan ka je likita ya baka shawara ya ga cewa ya dace kai amfani da maganin ƙarin tashin al'aura. To su ne waɗanda ba su iya tashi, maza wanda al'auransu ba su iya tashi ko kuma ba su iya daɗewa suna jima'i, ko kuma masu ciwon siga kenan. So a ƙa'idan amfanin rashin shi kuma, to kai da baka da wannan laluran, baka da ciwon siga, baka da matsalan wancan al'amari na tashin abu, kuma ka zo ka kama shi kana sha. A ƙa'ida halittan gaban al'auran namiji an yi shi ne shi zuciya, jini ne yake pumping, yake sa shi ya tashi. Taruwan jini, guduwan jini a jijiyoyin da suke al'auran namiji su suke sa al'auran namiji ya tashi. To a lokacin da kwaƙwalwanka ya sensing, ya gano cewa kana son al'auranka ya tashi, sai ya faɗa ma zuciya, ya ce ya tura ma zuciya saƙon cewa al'auranka yana so ya tashi. Dan zuciya shi kuma shine ai zuciya kuma yake pumping blood. Shi zuciya yana tura jinin, zai tura jini zuwa jijiyoyin da suke al'auran namiji, sannan kuma su tashi su miƙe. To misali ka sha magani, ba wannan matsalolin gare ka ba, ba likita ne ka sha shi ba. To sai al'amari misali sai ka je ka sha maganin da zai ƙara maka daɗewa wurin jima'i da ƙarfi. So misali a ce zuciyanka yana iya, a ƙa'idar halittar zuciyanka da aka yi na jinin da ya kamata a sa maka a al'auranka ya tashi, a ce misali cokali ɗaya ne. To a yayin da ka je ka sha wannan maganin sai ya ƙara, ya ƙaru kamar da cokali biyu ko uku ko huɗu. To kaga ka ƙara mishi functioning, ka ƙara mishi aikin da ba shi aka sa shi ya yi ba. To wannan abin da ya faru, sanadiyan ƙaruwan aikin da ya faru, sai kaga an zo an samu matsala. Matsalan da ake samu shine tashi miƙewan gaban ma gaba ɗaya al'aurar ta ƙi kwantawa. To idan al'aura ta gama aiki, ta gama miƙewan nan, ta ƙi kwantawa zuwa awanni bata kwanta ba, kuma ba a yi sauri an je asibiti ba an nemi mafita, kafin ka ce me jini ya fara fitowa a gurin, yanda kaman kana fitsari haka jini zai dinga fita a gurin. A ƙarshe in ba a ci sa'a ba gaskiya za a iya samun nakasu a al'auran ma namijin gaba ɗaya ma, ya zama na ma dai kai da kaga ta tashi sai dai in fitsari za ka yi. So kuma abu na gaba shine za ka ga cewa shi kuma zuciya yana bugawa fiye da bugun da aka halicce shi ya yi. So a lokacin da yake bugawa ɗin nan za a iya samun matsalan ciwon zuciya ko matsalan hawan jini ko matsalan shanyewan ɓarin jiki. So a lokacin kuma da aka ce mutum kuma mai ciwon zuciya ya yi amfani da shi, kaga ya ƙara mishi bugun zuciya yawa, yanayin beating heartbeat ɗin shi ya ƙaru, ba kafin ka ce mai zai iya tsayawa, kuma kaga an samu matsala. So irin wa'innan abubuwan shine causes da abubuwa a taƙaice waɗanda suke jawo matsaloli akan waɗanda suke shan maganin tashi al'aura, wanda ba wa'ancan matsalolin ba ne da na lissafo ya sa suka sha shi. So idan da yiwuwan shan maganin tashi al'aura ko sauransu, ka je a likitance, likita ya duba ka ya ga inda yiwuwan haka, walillahi alhamdu. In babu yiwuwan haka, a ci gaba da haƙuri. Shi rayuwan jima'i ba a yin shi saboda a dinga wahalar da kai. Za ka ga an ce wai kan mace ta rena ka, kan mace ta rena ka. Lafiyanka ya fi komai. Za ka ji abokanai suna cewa ita ma an jiƙa ta daga gidansu, sabon aure ne, kai ma ka yi. Wallahi duk wannan abubuwan ba shi da amfani.
Ka kiyaye lafiyanka ya fi komai, ba abin da ya fi lafiya a wannan rayuwa. Allah ya sa mu dace.